To ai ni Hafsa baki sani ba. In faɗa miki, wasu ne fa suka je garin content a TikTok, suka je suka ɗaura ma kansu aure, wallahi ba wasa.
Dan Allah, da gaske? Subhanallah.
Amma fa ni na fi tunanin daman tun can sun shirya ma abin, suna son aure ne suka je garin yin content suka ɗaura ma kansu aure, amma wallahi ba fa magana wasa ba fa.
Allah.
Irin fa kamar haka, wai kina dan bidiyo haka da saurayi kawai, wai na ba da sadaki, kin amince? Wai eh na amince. Bai wallahi da gaske yanzu haka sun ɗaura ma kansu aure, su ba su sun ɗauki abin irin content ne haka.
Allah, da gaske? Sun ɗauki abin kai, amma sai wannan lafiyar su ko da rashin sani ya fi.
Ya fi dare duhu ba. Amma kuma sun zo suna waƙa wai menene, wai ko sun ki ko sun so aure ya ɗauru.
Allah ko?
Dama tun can sun shirya ma.
Suna son dama su yi auren ne, kin gane? Sun shirya abin su ne.
A to ni ma na fi tunanin
Kin gane? Sun shirya ne. Wallahi.
Allah ya shirya ku, ni ba a samu wani a TikTok ya zo a ɗaura mana aure.
Bisa sadaki ₦150,000 ya biya lakadan ba ajalan ba.
Da yadda da amincewa na, ba tilasta mun akai ba.
Na baka auren Khadija.
Malama Khadija, a matsayin ki na mace wanda ta mallaki hankalin kanta, wannan aure da za miki a nan, kin yadda kin amince?
Da yadda da amincewa na, ba tilasta mun akai ba.
To alhamdulillahi.
Malam Isa, wannan aure da za a ɗaura a nan wajen, Allah ya nufa. Da yardarka da amincewanka za a ɗaura, ba tilas aka maka ba?
Da yadda ta da amincewa ta, ba tilasta mun akai ba.
Alhamdulillah. Khadija, tashe ki shiga ciki. Assalamu alaikum.
A matsayina na Ibrahim Muhammad, wakilin ango, ina nema wa Isa Ali auren Khadija a gurinka. A bisa sadaki ₦150,000 ya biya lakadan ba ajalan ba.
To amma wani hanzari ba gudu ba, ka san zamani ya zo da gwajin jini, ina fatan da ya sun yi.
Eh, sun yi, ga takardun nan ma mun taho da shi, kuma sakamakon ya bada za su iya auren junansu.
So, alhamdulillah, ina ga sai mu cika ka'ida.
A matsayina na Ibrahim Muhammad, ina nema wa Isa Ali auren Khadija Ibrahim a gurinka.
A matsayina na Umar Musa, waliyin Khadija, na baka auren Khadija.
Ina nema wa Isa Ali auren Khadija Ibrahim a gurinka.
Na baka aurenta.
Ina nema wa Isa Ali auren Khadija Ibrahim a gurinka.
Na baka. To, alhamdulillah, aure ya ɗauru bisa shaidu guda biyu. Bisa ka'idan addinin Musulunci, ga shaidu kuma ga sadaki. Sannan kai kuma Isa, cinta, shanta, tufatar da ita, ilmantar da ita ya dawo hannunka. Sai mu amarya da ango addu'a, mu wa annabi salati. Sallu ala nabiyil karim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Aure ya ɗauru, mun gani mun shaida. Babu babban ɗan iska irin D Yaro, shi da ya ɗaura aure. Amma yanzu bari mu ji daga bakin D Yaro, dan kira shi in ce a wanda kai bai dace ba. Lambar shi na shiga.
Gesa Hausa Man.
Hello Faruk, ya ne?
Normal wallahi, ya kake a kwana biyu?
Wallahi lafiya kalau, ya Kaduna?
Ka dawo ne kanka da uba. Lafiya kalau wallahi.
Ban dawo di Yaro, kana shege di Yaro.
Me kuma nai?
Di Yaro, wai kai yanzu kai ka san abin da kai kuwa, ka san kafi kowa laifi?
Menene shi?
Baka sani ba ne? Auren da ka ɗora ma yaron Kano mana.
Hausa Man.
Di Yaro.
Kai musulmi ne, ne musulmi ne.
Haka ne.
To mu duba idan abun nan da idan basira. Abin da yaran nan suke yi daidai ne?
Menene ke abin da suke yi kaman ya bi?
Media live din da suke daidai ne?
A gaskiya ba daidai ba ne gaskiya.
To na dai san na yi kuskure, a yafe min, amma dai abin da muka musu kamar yana da kyau a addini ma.
Ok, kai kana sanin ma da ganga ka ɗaura musu auren?
Ba wai da gangan na ɗaura ba, content aka yi sai da Na yi regretting, amma for now ina jin kamar akwai abin da na yi daidai a ciki.
Kai mugu, kai mugu. Ok, yanzu kai baka da ka sanin auren da ka ɗaura musu?
Ban gane bana da na sani ba, akwai kuskuren da na yi ina da na sani wanda na san cewa dole zai bi ni.
Ok.
Amma ga duk wanda ya fahimce ni.
Yanzu kai ma tsaya, kai yanzu kai ma karan kanka kai ma ka tabbatar da cewa auren ya ɗauru?
Aure ya ɗauru. Ai sai yanzu ne ma nake bin malamai nake ji aure ya ɗauru.
Bura uban nan. To ya yi dai yaro. Amma gaskiya wallahi ka san in dai daura aka ne duk wani in da nemo su fa sai an nemo ka.
A'a to, Hausa kuma.
Yanzu kai aka neme ka, kai da ka je?
Insha Allah ba abin da zai hana ni zuwa.
To shikenan, ba damuwa dai yaro, amma dai gaskiya ka yi wura uba mutumina.
Na mene fa?
A ba damuwa, dan kira ka da safe.
Tufu tsaya ta Allah.
Ina jin ka.
Na fi kana mun magana ne, bara maka ta DJ AB double altandara, magana mai harshen damu.
Ok. Ina jin.
Ban fahimci ina ka dosa ba.
A kar ka damu, kai kan ba damuwa, kai kan sai da safe, dan kira ka da safe.
To Allah ya kai mu lafiya.
Amin. Wallahi aure ya ɗauri, duk yaro mugu ne. Yana sane ya ɗaura ma yaran na aure, to wallahi auren ku ya ɗauru. Yawwa, ya ɗaura aure.
Kai kuma Sa Jamil, sani ka fi mu ko me, ko ilimi ka fi mu, me ka fi mu? Zaka zo kana kafa mutane kana cewa aure ya ɗauru. Daga yin content shi ne ya zama aure ya ɗauru. Yau ke yanzu haka aure ya ɗauru saboda auren wasa ne ko? Sa Jamil, in dai har haka ake aure, to kar ka manta cewa kai
Ai da fatan kun ga abin da na kafe mutane nan. Ai wannan yaron dama tun kwanaki ai mun san jahili ne kai, baka da ilimin addini ko ɗaya. Ka dinga ɗauko tatsuniyoyi kana jinginawa ga fiyayyen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu ga wannan Sajamil nan ya zo magana akan wannan auren da ka zo ka ɗaura wa kanka na wasa. Kai ka zo kana wai ilimi ya fi ka, uwarka ya fi ka ilimi mana. Ai faɗar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai abu uku, da aure da saki da dawo da mata. Ai ana aikata su a cikin wasa to ya zama gaske. Ai ko da a wannan bidiyon ka canza wa kanka suna, ka canza wa yarinya suna, ai suna linzami ne. Ai tunda aka ce wani ka amsa, aka ce mata wance ta amsa, ka zo da waliyi, aka ba da sadaki, aka shafa fatiya, ai wallahi matarka ce. Ko yanzu wani ya taɓa ta, wallahi ya taɓa mata aure. Kuma ko yanzu ka zo kai bidiyo da ita, kai bidiyo da matarka. Amma saboda jahilcin naka ya fito a fili, wai kana da bakin da zaka fito wai raddi kake yi. A yaron Kano, na daɗe dama ina maka kallon jahili. Ai wannan iskancin da kake yi, ai duk mai ilimi wanda ya fito daga gidan tarbiyya ai ba zai ba. Ai Allah ku tura min bidiyon nan ya gani don uwarsa. Ai mu Kano ka zuban mana da kima, ba halin yan Kano ba ne abin da kake yi. Kuma wanda suka ɗaura auren nan, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, duk da dai wasa suka yi da addini, amma nan sun yi wasa inda zai taimaki mutane. A wannan iskancin da kake da yarinyar nan, tunda ita iyayenta ƙananan mutane ne, su ma naka iyayen ƙananan mutane ne. To yanzu in dai soyayyar da suke nuna muku ta gaskiya ce, su zo su sanya za a neman muku gida ku tare da ita. Amma ana fara kawo wasu dalilai, aure kaza kaza kaza, to dama mun san bacin jahilcin kun fito daga gidan ƙananan mutane. An mu tarbiyyar Kano ba haka take ba. Ai ina jin haushi in na kalli bidiyon kawai ana ce ma yaran Kano. Ai kamata ya a kira ka da yaran yan iska ko kuma a kira ka da yaran ƙananan mutane. Amma da yake jahilcin naka ya fito fili, wai an wani raddi kake iya fitowa kake yi, wai Sa Jamil ilimi ka fi mu. Kai wani ilimi kake da shi? Tun kwanaki da kake ɗauko tatsuniyoyinka da malamai suka zo suka ce kaza, wai ai bari ka dawo content ɗin iskanci, tunda an ka zo kana content na addini a ba a sport na, ai ƙarya kake yi. Mu kuma duk wanda zai zo jingina wa shugaba fiye sallallahu alaihi wasallam, ai dama sai mun fara mai ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan aure ya ɗau kun matarka ce, Allah ya baku tare. In kuma iskancin kuke da buri ku ci gaba da yi, ku je zuwa, ai ga duniyan nan ta ishi kowa riga domin duniya ce, duk inda ka bullo da ita aka ka ci gaba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Eh, kun jira sosai.
Ba wai ba ne ba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje na zo in yi magana ne akan yau yaron Kano. Yaron Kano, abin da yasa ka ga wai na fito zan yi magana, ita shawara tana da daɗi a matsayin ka na abokin mu, kuma kamar ɗan uwa kake a gurin mu. Kar ka ɗauka wai kamar wannan abin da kai wai kana tani, idan ma ka ɗauke sa content, to ka san da sani cewa shi fa harkar addini babu wasa, ba a wasa da harkar addini ko harkar aure. Wallahi wallahi wallahi, yarda ka buɗe bakin ka kace ka yarda yarinyar nan ta zama matarka, to ka yarda zaka aure ta, wallahi to ta zama matarka. Ita ma kazalika, yadda ta amince Ta yadda ita ta ji ta gani ta yadda za ta aure ka, to wallahi ta zama matarka. Da haka to yanzu maganar wani wasa ko me ba duka ba ta taso ba wallahi. To yarinyar nan fa ta zama matarka. Saboda me yake faruwa? Ba yadda za a ce yau kanwarka, kana tare da kanwarka, yau a ce yau ga wani za a yi mata sababi ko wani abu na rayuwa, wai kana ganin kamar content ne. In ma ka yi dan ka je viral, to ka je viral, to ka san da sani ka ma fara kishin ta. Kar ka fara bari mutane suna bidiyon da idan wallahi ta riga ta zama matarka, kuma wallahi ba ka sake ta ba. Wallahi wallahi ba ka sake ta ba. In ma ka yi wannan abun ne a wasa, in ma za ka zo kai wani waye waye a raba aure, ba maganar raba aure. Don wallahi ba za ka zo ba, zai yi dama ka lalata ma yarinya rayuwa ba. Dama akwai irin ku, za ku zo ku ja yarinya jiki, ku gama content da ita, sai ƙarshe ku rabu da ita. To na gode wa Allah da Allah har ya turo ma tunanin content ɗin da za ka yi na aure. To wallahi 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 yarinyar nan ta zama matarka. Ka dai ji abin da na faɗa ku, shine kawai abin da na fito in faɗa shine kuma su fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, dan wallahi aure ya ɗauru. Haka magana da zan yi kenan.
Wannan auren fa ya ɗauru.
Bisa sadaki ₦150,000 ya biya lakadan ba ajalan ba.
Da yadda da amincewa na ba tilasta mun akai ba.
Na baka auren Khadija.
Malama Khadija, a matsayin ki na mace da ta mallaki hankalin kanta, wannan aure da za miki a nan.
To yanzu na san kunnen gani zan iya sa muku bidiyon da kamar saboda kusan minti 2 da wani abu ne. Yaran Kano. Happy marriage life. Ma'aji wasa a gefe, yaron Kano, ka je ka binciki malamai, gudu na san malamai za su gani ma. Za a kira ka amma a gaya ma gaskiya. Siga ce aure, kuma an yi siga. Wani ka zo gurin wance, wani kai ne kake neman auren yancin wance yata, ga sadaki, kin yadda cewa ba tilasta ki aka ba, kaza kaza, kai ma ka yadda kaza kaza, shine aure fa. Shi ake kira da siga wannan, kuma an yi siga kuma aure ya ɗauru. So da haka wannan auren fa ya ɗauru. Like seriously, wannan auren ya ɗauru. Ban ga wani abu.
Kai Sir Jamil, ƙarya ne, auren nan bai ɗauri ba. Kafin na yi magana akan ka, bara na fara tallatawa jama'a data mai kyau mai inganci, wato IB Data Sub. Ka san cewa zaka iya samun data 1 gig akan ₦300 kacal, sannan kuma zaka iya samun 5 gig akan naira 15, kuma zaka yi kwana 30 kana amfani da wannan data bata ƙare ba. IB Data Sub su ne application na farko wajen bada data mai kyau, mai sauƙi kuma mai inganci. Sannan kuma duk lokacin da ka samu wata matsala da su, kana yi musu magana, a nan take za su magance ma wannan matsala taka. In dai har da iPhone kake amfani, zaka iya zuwa App Store ka sauke IB Data Sub. In kuma da Android kake amfani, zaka iya zuwa Play Store ka sauke IB Data Sub. Kai kuma Sir Jamil, sani ka fi mu kome ko ilimi ka fi mu, me ka fi mu? Zaka zo kana kafa mutane kana cewa aure ya ɗauru. Daga yin content shi ne ya zama aure ya ɗauru. Yau ke yanzu haka aure ya ɗauru saboda auren wasa ne ko? Sir Jamil, in dai har haka ake aure, to kar ka manta cewa kai ma kana da aure. Kai ma in dai har ina da aure, to kai ma kana da aure, saboda kai ma kayi content shigen irin wannan. Yadda aka yi wannan content din nawa, kai ma an yi naka shigen haka. Akwai irin bidiyo ɗaya da muka yi wanda kai ma aka ɗaura ma aure a bidiyo. In dai har ina da aure, kai ma kana da aure. Ya za ka fito kana wani cewa ina da aure, an ɗaura aure, aure? Ha ba Sir Jamil, ka je ka nemi sani man, ka tambayi malamai, sannan ka fito kai wannan bidiyon ka ringa cewa ina da aure. Amma akwai kan ka tsaye kawai ka fito kana bidiyo kana cewa wallahi aure ya ɗauru, yanzu yarinya ta zama matata, yanzu ta yi ne, auren nan bai ɗauru ba. Saboda in dai har ina da aure, kai ma kana da aure.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.